Inda za ku san tsinuwan Ɗahiru Bauchi na bin wannan lalacaccen in bisa saɓa ma maganan Ɗahiru Bauchi. Ta yaya Ɗahiru Bauchi da ya zo ya shaidi Sheikh Jafar ahlullahi wa khasatuhum, ya zo ya tabbatar da Sheikh Jafar na cikin ahlullahi wa khasatuhum, ma'abota Alƙur'ani, wanda ya ce duk Najeriya ya lissafa maka 'yan Izala ya saka shi, sannan kai don wauta ka zo ka saɓa ma maganan malaminka, ka ƙaryata Ɗahiru Bauchi kenan. Ka rasa wa za ka ci mutunci she wanda Ɗahiru Bauchi shehinka, wanda ku fa a gaban shehunanku tamkan gawa ne a gaban mai wanke shi, ya shaide shi da cewa ahlullahi wa khasatuhum ne. Ya kuwa ba za ka taɓe ba? Ya rayuwanka bai zai galabaice hakan nan ba? Kaga ashe dole ka samu taɓin hankali. Inna sahibakum la majnun. Ya kamata a ce kun kai shi dakta a duba masa kwakwalwansa. Gashi ya saba ma maganan malamin shi Ɗahiru Bauchi, ya tabbatar da cewa Sheikh Jafar rahimahullah Mahmud Adam masani ne na Alƙur'ani, kuma masana na Alƙur'ani Allah ya ce ahlullahi wa khasatuhum, kamar da Annabi ya faɗa. To kaga an samu matsala. Wallahi al'azim, ba da daɗewa ba, ba da jimawa ba, akwai wata nazila da za ta afko ma wannan yaron in. Duk wanda kaga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi masa istidraji, to ba da jimawa ba Allah zai kama shi. To wannan abin da Allah ya masa kenan, istidraji Allah ya mai, an yi mai gadan zare, to gadan ta kusan cinyewa. Wa umli lahum inna kaidi matin. Nan ba da jimawa ba za ku ce na gaya muku. Bari ku ji ƙazafi da ƙaryan da ya ƙaga ma mamaci, mutumin da ba ma ya raye yake ƙoƙarin faɗa da shi. Kafin mu yi warwara kai, bari dai ku ji.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo salati, manzo Allah ba a taɓa rawaituwa daga manzo Allah ya ce kar ku yi salatin da ta wuce kafa ɗaya ba. Annabi ya bar adadi a buɗe. Idan na zo ni ɗan ɗariƙa na zauna da safe na yi 100, da yamma na yi 100, da daddare na yi 100, ya yi, saboda Annabi a buɗe bar abin. Annabi bai ƙayyade mana da iyaka ba, ballantana Jafaru da wauta da jahilci ya zo ya tambaya, ya ya kai, na yadda da istighfari, amma ya ya kai? Annabi bai ce ya ya ba. Kun ji wannan tambayan? Inda akwai ba fushi za ka yi ba. Kwaci malaminka, kawo yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya batun istighfari, sai ya ce istighfarin nan 70 za ka yi ko 100 za ka yi ko salatin nan kaza za ka yi, kawo gurin.
A taƙaice, ba shi mun kira ka da wawa ba ko jahili, amma bayanin Sheikh Jafar zai warware matsala. Mu ji, mu gani shin yayi maganan adadi ko kuma a'a maganan siga yayi. Masu saurara da masu bibiyanka sa fahimci cewa kana daɗa tallata albarkan karatun Malam Jafar.
Dan bid'a sai ce ba neman lada muke ba, yanzu abu kaza zaka ce babu lada, yanzu salatin Annabi babu lada, yanzu hailala, yanzu istighfari babu lada, yanzu istighfari shirka ne, yanzu istighfari bid'a ne. Ba wai istighfari ne bid'a ba, yaya kai kai istighfarin? Ba wai salati ne bid'a ba, yaya kai kai salatin? Wace siga, wace kalma kai amfani da ita wajen salatin? Wace siga, wace kalma kai amfani da ita wajen salatin? Wace siga, wace kalma kai amfani da ita wajen salatin?
Hikiman da ya sa na maimaita maganan Malam Jafar, wace siga, wace kalma kai amfani da shi gurin salati, sabila da ruɗaɗɗu wawayen da suka ji abin da wannan tumakin yake faɗa kan Sheikh Jafar. Ka ɗauko bayanin Sheikh Jafar, ka gama fa'idantuwa da shi, ka rasa ina za ka nemi ka yi mai ƙazafi, she kai irin na Walid ibn al-Mughira. Innahu fakkara wa qaddar, fa qutila kayfa qaddar, thumma qutila kayfa qaddar, thumma nazar, thumma abasa wa basar. Ka gama bincikawa ka rasa, baka samu gurin mafaka ba, sai ka ƙagi ƙarya ka ɗora masa. Ai na yi maganan adadi, har da kake cewa kana tahaddi duk malaman duniya. Wannan jahilci Malam Jafar yayi, ba wanda ya ce akwai adadin da aka kidayan akwai aka. Ina Malam Jafar ya maka maganan adadi? Wannan duk gaggawa gurin ganin ka nemi kusakuran Malam Jafar ne. Duk wani gaggawan gurin ganin ka ci mutuncin Malam Jafar ne. Baka samu ba, yanzu bari ka yi mishi kaki. A ina Malam Jafar, amma kai ka matsa ka zo kai taliki akai, a ina ya maka maganan adadi har da zaka ce kana tahaddi aka maka inda malamai suka kidaya akwai adadi? Subhanallahi alazim. Yanzu wannan bai ishe ka abin kunya ba? Wawaye daga cikin Irinka masu wauta bai ishe su su ɗauki darasi ba a gurinka? Ka dibi irin wannan ƙagen da kai ma wanda bai ma ra'ayi. Kuma ka gane tallata shi kake yanzu, gashi kana ta wani ma Malam Jafar ya mutu tun lokacin cassette da CD, to yanzu ba amfani da shi. Duk mutane yanzu social media ne. Gashi nan ahli sunna sun huta, kana tallata karatun shi har ya sa wani ya je ta bincike, wa ma Malam Jafar nan, bari in saka kazan saurare shi, bari in saka kazan saurare shi. Wannan kuma sijiyya ce ta malamai, da abin malamai ne. Allahu akbar. Alam tara anna Allah akhlada zikrahu? Gashi Allah ya dawwamar da tunatarsuwan Sheikh Jafar har daga bakin ku yana fitowa. Wannan shi yasa Abubakar Alberi yake ce ma ɗansa, yana masa nasiha: Ababakarin da autuka law ajabta ila ma fihi hazzuka law aqilta ila ilmin takuna bihi imaman yanaluka naf'uhu ma dumta hayyan wa yabqa dhikruhu laka in dhahabta. To wannan shine Malam Jafar bai raye, ga ambaton shi na ta ci gaba. Yanzu wannan kai ba abin kunya bane? Kwanaki fa ka fito ka zagi bawan Allah nan, iyalan shi suka kai ƙaranka, ka fito daga kai she singiliti, kunyan duniya da lahira. Tsaban tsoron ka kalli kamera ka ba da haƙuri ma ka tsaya kaman kana kallon shanu a garken saniya a garke, kallo ta gefe kana harara garke gurin ba da haƙuri. Yau kai ne ka kuma fitowa za ka ci mutuncin wannan bawan Allah? To wallahi istidraji Allah ya maka. Wa umli lahum inna kaidi matin. Wallahi wallahi, wattaqu da'watal mazlum. In kai jahili ne, ka je kai nazari akan hadisin wattaqu da'watal mazlum. Anan ba da juma ba, tsaban bakin kishi da hasada da kyashi, aka kawo bayanan Malam Jafar kan abin da ya gudana a Los Angeles na gobara, ka fito bari ka ƙaryata, har da cewa ya bai gano cewa za a harbe shi ba. Borin kunya, aka kawo maka maganan bawan Allah da yayi kafin a harbe shi, in mutum na tsoron kada jinin shi ya fantsama masa don ya saka shaddan shi mai kyau, kada ma ya zo kusa da shi. Da ka fito borin kunya da tsiya, inda yake ɗan kai ɗan matsiyata ne, ka kuma fitowa yanzu a tattaro maka su tafsiran Malam Jafar zaka ce masa ga yara. Kana buƙata a tattaro maka ne? Shiga Google man, duk abin da kake son ka rubuta na Sheikh Jafar yana nan. Shehunan kan da suka wuce ba sun zama mundafira ba, an sun shuɗe, an manta da su. Yaushe za ka shiga neman wani nukuta na malamin ka Baye Inyas a YouTube a ka maka? Kafin ka gani da wahala, she ka wahala, she ka yi kaman kana yi. Kwanan nan na saka wani bidiyo, wani babban maktaba na shiga, ina tambayan su littafin Ibrahim Inyas, ba su ma san washi ba, sabila da ta riga ta zama mundafira. Wannan abin kunya ne. Don tsaban borin kunya, bari kai tatabbu'in atharur rijal su Malam Jafar. Gashi ka je ka kuma ɗauko bidiyo, ka zo ka ƙagi ƙarya abin da bai faɗa ba. Ka bidiyo kai ka saka wadihi. To ina wauta, ina tunanin kan in yake da kake ganin kana da tunani, ina yake? Yayi magana wani wace siga kai amfani da shi, waye ce maka kai haka? Kai kuma ka je ka ɗauko abin da bai faɗa ba, bari ka kaga masa. Har wani wai tahaddi kake, kana ganin kayi abin kirki, ka burge, a ka maka wani malami na duniya ya ce an takaita salati ko an takaita istighfari. Arun alaika in fa'alta azimu. Ya ishe ku ko masu bi, ya ishe ku hujja.
Za mu zo mu sa maganan salatin a gaba, za ku ji ta, ita ce kuda na biyu da zan kama shi. Wannan ku ajiye gaba na ɗaya, jahilcin sa na ɗaya kenan. Duk duniya ba malamin da ya taɓa faɗan wannan haukan sai shi, sai shi. To idan kun ɗauki wannan na ɗaya, to sai mu dawo.
Wani kan an taɓa yin wawa sakare ɗan goyon gidan sha girgirbau kaman wannan Abul Fasadi? Amma ba laifinka ba ne, girman ka, renon anguwan karuwai, renon anguwan 'yan shan giya. Dole me kake tunani, me za ta bayar, me za ta haifar? Wannan shine gaskiya. Ku dai ba ku ga wai ya fara ka wai nukutan da ya fara kama Malam Jafar a kai kenan, da ƙage da ƙarya. Ai na maka maganan adadi, waye ce kai adadi kaza? Ai na maka magana da ƙage da ƙarya ka kama shi. Sannan ka rasa wanda zaka kama da abokin faɗa, she mamaci, she mamaci. Allahul musta'an wa alaihi tukulan.